Welcome back. Our today's lesson, that is darasinmu na yau, shine za mu duba mu gani yadda ake changing an adjective ko noun zuwa verb. Duk da ba mu riga mun zo topic ɗin ba, but it is something, abu ne wanda mutum zai iya understanding idan ya yi listening kuma ya ba da concentration, that is ya ba da hankalinsa, that is concentration. Idan mutum ya ba da hankalinsa, mutum zai iya understanding. Saboda haka bari mu je. So shortly, a taƙaice kafin mu zo darasin adjective, kawai kalmar da ake amfani da ita wajen siffanta wani abu. Kamar a ce dogo, fari, baƙi, gajere, mai ƙiba. So irin kalmomin da suke faɗan yanayin yadda abu yake ta hanyar kalarsa, girmansa da makamancin haka shi muke kira adjective. And noun kuma mun riga mun sani. So bari mu samu misalin farko. Wannan kalmar black, mai baƙi kenan, abin da kalansa baƙi ne. Wannan kalma adjective ce saboda tana maka bayanin kalan wani abu. So verb kuma action, aiki. Yanzu abu kalansa baƙi ne, abun baƙi ne. Idan zan sauya ya zama aiki, that is in ce ka mai da shi baƙi ko kuma ya zama baƙi, me zan ce? Abin da za mu faɗa sai mu ce kawai blacken. That is misali zan ce ina so ka yi blacken ɗin shoes ɗina, ka yi blacken ɗin shoes ɗina. That is ka mai da takalma na baƙaƙe. Zan iya sauya ma in ce takalma na sun zama baƙaƙe. That is my shoes sun yi blacken, sun yi blacken. So in ka mai da abu baƙi ko kuma abin ya koma baƙi shine za mu yi amfani da blacken. Amma muka ce abu kaza is black, baƙi ne. Amma idan ka yi blackening ɗinsa, that is ka mai da shi baƙi. Ko kuma idan ya yi blackening ya koma baƙi. So kamar yadda na faɗa muku is a very simple topic duk da ba mu zo ba kuma ya ɗan ɗara level ɗinku, amma by listening, ta hanyar sauraro, mutum zai iya understanding. Saboda haka a nan kalmar black za mu yi amfani da ita nufin ka mai da abu baƙi. Kamar zan ce black my shoes, that is ka mai da takalma na kalansu ya zama baƙi. So black baƙi ko kuma black a maida abu baƙi. So bari mu je next example. Dark, mai duhu kenan. So idan za ka mai da abu ya zanto mai duhu ko za ka ce a maida ma shi ya koma mai duhu, sai ka ce mene? Darken. Darken. Kai, wannan cushion ɗin ko mu ce labulen da aka sa, curtain, zai yi darken ɗin ɗakin nan, that is zai sa ɗakin ya zanto mai duhu. Ko kuma zan ce ɗakin nan ya yi darken, that is ya zama mai duhu. So ka duhuntar da abu, me yake nufi da haka? Ka yi darken ɗinsa, ko in ya zanto sai mu ce ya yi darken. Red, kowa ya san kalar red. So abu ya koma red za mu ce redden, ko kuma ka mai da abu kalar red za mu ce ka yi reddening ɗinsa. Kai, fuskarsa ta yi reddening, that is ta koma ja, ko kuma za mu ce ka yi reddening ɗin misali ɗakin nan, that is ka mai da shi kalan ja. Fentin da nake son amfani da shi shine red saboda shi zai reddening ɗin ɗakin, shi zai mai da ɗakin red, ja kenan. So muna da white, fari. Changing ɗin abu ya koma white sai mu ce mene? Whitening. Ina so in yi whitening ɗin haƙorana, that is ina so in haskaka su, farinsu ya ƙaru kenan. So kuma zan iya cewa haƙorana sun yi whitening, that is haƙorana hasken su ya ƙaru, farin kenan. Dala ina so ka wanke min wandon nan amma ka tabbatar da ka yi whitening ɗinsa, that is ka ƙara mai haske.
Ko kuma kai, wandon nan ya yi whitening, haskensa ya ƙaru. Yanzu bright. Bright, akan samu kalmomi su zanto ambiguous. Wannan kalma ce, big word ne, babbar kalma ce ambiguous. Idan aka ce kalma is ambiguous, that is tana iya ɗaukan ma'ana daban-daban. Can za ta ba da fari, ma'ananta fari ne, can ma'ananta baƙi ne da sauransu. So bright za ta iya zama ambiguous, that is tana iya zama da ma'ana different meanings, ma'ana daban-daban. So bright yana iya ɗaukan abu ya zanto yana da walƙiya cikinsa, ko kuma yana iya zantowa akwai haske cikinsa, ko kuma za mu iya cewa wane is bright, that is wane yana cikin farin ciki, ko kuma za mu ma iya cewa yarona is bright, that is yarona yana da ƙwaƙwalwa. So amma nan misali bari mu ɗauki ma'ana na launi kenan. Muka ce abu is bright, muna nufin yana da walƙiya cikinsa ko kuma yana da haske. So mai da abu haka, za mu ce kai brighten ɗin abu kaza, that is ka ƙara haskensa ko yanayin walƙiyar da take cikinsa. Ko kuma zan iya cewa abin ya yi brighten, that is haskensa ya ƙaru, ko kuma ka yi brightening ɗinsa, that is ka mai da shi mai haske. Haka zalika ma brighten, kamar yadda nace muku bright kana cikin farin ciki, wane is bright, abokina is bright, that is yana cikin farin ciki ko kuma mai ƙwaƙwalwa ne. Sentence ɗin, context, that is yanayin hali shi zai bayyana ma me ake nufi. Ana nufin launi ne, hali ne, farin ciki ne, shi zai bayyana, ba abu ba ne mai wahala. So nakan iya misali mutum yana cikin damuwa sai a ce waye zai brighten ɗinsa? Ana nufin wa zai mai sa shi yayi farin ciki? Da Allah ku yi brighten ɗina saboda ina cikin baƙin ciki, that is ku sa ni farin ciki. Okay, ba abu ba ne mai wahala. So ko kaya ne za ka sa ka ce kai, kayan nan they are bright, kana nufin masha Allah su walƙiya suke. Kai, ai da zan so a yi brighten ɗinsu, that is a ƙara walƙaƙa su, su ƙara zama masu walƙiya kenan. Ko kuma kayan nan sun yi brighten, sun zanto masu walƙiya. Coarse, that is kawai ba soft ba, ba mai laushi ba, smooth shine laushi ko soft. So ka kausasa abu, za mu ce kai coarsening ɗinsa, kamar misali a ce fatar jikinka. Wannan man ba zan shafa ba, why? Saboda yana coarsening ɗin fata na, that is yana sa ta tayi kaushi. Ko kuma zan iya cewa misali fata ta tayi coarsening, that is ta zanto mai ta kausasa, that is kaushi kenan ba laushi ba ko smooth. Rough, kaushi shi ma. So ka maida abu mai ka kausasa shi ya zanto mai kaushi kenan, za mu ce ka yi roughing ɗin abin. Ko kuma zan iya cewa abin ya yi roughing, that is ya kausasa, kaushi kenan. Soft, kun ga wannan shine opposite, saɓanin wancan kenan, soft mai laushi. So ka lausasa abu ko kuma abu ya lausasa, that is shi ya yi aikin laushi, za mu ce ka yi soften ɗin abin. Kun ga a nan muna da T, amma duk da muna da T ita silent ne, ba a furta ta, ba a cewa ka yi soften, ka yi soften, sai dai a ce soften, soften. So ka yi soften ɗin flower nan for example, that is ka lausasa ta, ko kuma zan ce flower nan ta yi soften, that is ta lausasa, that is ta zanto laushin ya ƙaru kenan. Za mu samu muna da words da yawa nan kuma in aka ce hard, that is abin ya zo yana da ƙarfi kenan, ba abu ne wanda za ka iya saurin ɓallawa ko ka motsa shi da sauransu. Sabida haka idan kana so ka ƙarfafa shi ko ya zanto mai ƙarfi sai mu ce harden. For example, za mu ce za ka yi gini ne, sai in ce to yanzu bulo ɗin nan ka ajiye shi inda yara ba za su taɓa shi ba, sabida haka zai sa ya yi harden, that is haka zai sa ya zanto mai ƙarfi kenan. Ko kuma za mu ce to ka yi hardening ɗinsa, that is ka sa shi ya zanto mai ƙarfi. Eh, me kake yi? Eh, ina so block ɗin can ya yi harden ne, That is ya zanto mai ƙarfi. So ga shi nan muna da light da lighten. Amma bari nan mu koma kan hard da harden. Idan muka ce abu hard ne, ko tuna za mu yana iya ɗaukan ma'anar abu mai wahala. Kai, wani abun akwai hard, gaskiya akwai wuya cikinsa. Kamar na faɗa muku, kalmomi na iya zama ambiguous. So nan light zai iya ɗaukan ma'ana na suna noun, amma in kuka duba kala nan na adjective na sa su kala ɗaya. So nan mun ɗauko ma'anan na adjective. Saboda haka light zai iya ɗaukan haske. So in ya zanto haske, muna nufin suna ne, noun. Amma muka ce mai haske, so ana nufin adjective. Kun ga yanayin mai haske ya ba da bayani akan yanayin yadda abin yake. So kalmar light kuma za ta iya ɗaukan abu mara nauyi. Saboda haka misali yanzu light idan muka ɗauki ma'anar abu mai haske, so idan za ka haskaka shi, that is ka ƙara haskensa ko kuma haskensa ya ƙaru, sai mu ce abin ya yi lighting ko kuma ka yi lighting ɗin abin, that is ka haskaka shi. So haka zalika wannan kalmar ta lighting, misali idan abu yana da nauyi, so kana so ka rage nauyinsa, sai mu ce ka yi lighting ɗinsa, that is ka rage nauyinsa. Ko da aiki ne ka sa mutum mai yawa, sai ka yi lighting ɗin aikin ɗin, that is sai ka rage ma'aunin yawan aikin. Zan yi lighting ɗin aikin da na baku. Wannan darasin za mu yi lighting ɗinsa, that is bari bara mu sa shi da yawa ba, bari mu ɗauke shi da kaɗan. For example, yanzu muna da thick, that is abin da yake da me za mu ce, thick, kauri kenan. So kaurara abu sai mu ce mene? Thicken. Ka yi thicken ɗin abin, ka kaurara shi, ko kuma za mu ce abin ya yi thicken, that is ya kaurara. Yanzu ko for example shayi, za mu ce kai, shayin nan is thick, that is shayin nan akwai kauri. So kana so a kaurara shi, sai ka ce to a yi thicken ɗin shayi na, that is kamar a ƙara madara gwangwani 8. Amma for example, saboda shayin ya zanto ya kauraru, ya kaurara ko an kaurara shi. Very simple abu ne. Muna da wide, mai faɗi. Wannan abin is wide. So aikin faɗaɗawa, za ka faɗaɗa shi, that is faɗin ya ƙaru. Kaman kaya misali, sai mu ce ka yi widen ɗin abin, that is ka faɗaɗa shi. So haka zalika idan abin ya faɗaɗa, shi da kanshi ya zanto faɗin ya ƙaru, za mu ce kai, abin nan ya yi widen. Muna da broad, shi ma ma'anarsa faɗi. So idan abu ya zanto ya faɗaɗa, za mu ce ya yi broadening. So broadening kalmar nan za mu ma iya amfani da ita, misali ilimi ne kake koya, sana'a ce kake yi, ko wani ilimi, wani nazari ne kake yi, sai ka ce ai ina so in yi broadening. Ko Hausa ana cewa ka faɗaɗa iliminka, sai ka ce ina so in broadening ɗin ilimina, ina so in yi broadening ɗin fasahata, that is ina so ta ƙaru kenan, ta faɗaɗa. Kun ga ko a nan ma mutum ya yi increasing ɗin vocabulary ɗinsa. Gaskiya ina so in broaden ɗin ilimina, ina so in broaden ɗin experience ɗina. Nan muna da worse. So idan aka ce abu is worse, kowa ya sani menene, mai muni ne. So ka sa abu ka munana shi, ko kuma ya zanto ka munana halin da yake ciki. Kamar za mu ce kai wannan fitinar, kai kana ƙara munana fitinan ne, sai mu ce worsen. Ai kai kana ka ma sa ta ma ta fi dama. Saboda haka don Allah ka daina worsening ɗin al'amura, ka daina ƙara muninsu. Ko kuma mu ce al'amuran nan fa suna worsening, that is suna munana, that is muninsu na ƙaruwa. Nan ripe kalma ce very important, that is ripe abin da ya nuna kenan. Kamar zan ce kai, apple ɗin nan is ripe, that is apple ɗin nan ya nuna. Kar ka ci Kayan marmarin da ba ripe ba, bai yi ripening ba, that is bai nuna ba. So aiki za mu ce ripen. Kai, ka yi ripen ɗin mangwaron can kafin ka ci, that is ka nika shi kafin ka ci. Ko kuma za mu ce ai wani lokaci mangwaro shi da kanshi yana ripen ɗin kansa. Mangwaron nan ya yi ripen ɗin kansa, that is ya nika kansa. So ka nikawa ko abin ya nika kansa duk za mu kira ripen. But if it is ripe za mu ce ya nuna. Straight, kowa ya sani, wato ba a miƙe yake. So yanzu kaman za ka miƙar da abu sai mu ce ka yi straighten ɗin, straighten, ka yi straighten ɗin abin, that is ka miƙar da shi. Amma abin ya miƙu da kansa za mu ce kai, abin nan ya yi straighten, that is ya miƙu. Kamar yanzu for example people za su yi praying sai mu ce you should straighten your rows, that is ku daidaita, ma'ana ku sa shi ya zanto straight, your rows, sahunku ku sa shi ya zanto straight, sai mu ce ku yi straightening ɗin rows ɗinku, a yi straightening ɗin rows. Za mu ƙarasa, za mu samu words. Wannan zai zanto ɗaya daga cikin longest topics ina gani da za a yi, amma I will explain to you how mutum zai iya understanding cikin sauƙi. Bari mu ci gaba. Muna da short, kowa ya sani gajere. So ka gajartar da abu sai mu ce ka yi shorten, ko kuma za mu iya cewa abin ya yi shorten, that is ya gajartu. So ya gajartu ko kuma ka gajarta za mu ce ka yi shorten ko ya yi shorten. Tight, idan aka ce abu is tight, that is ɗaurin da ke ciki gangan katamau aka ɗaurin da ke ciki kenan, wato an ɗaure shi a ɗaure yake. So idan za mu ce ka ɗaure shi, that is ka sa shi ya zanto ɗaurarre, sai mu ce ka yi tighten ɗinsa, that is ka sa shi ya zanto ka ɗaure shi yadda ɗaurin zai zo katamau, ko kuma za mu ce abin ya yi tighten, that is ya zanto ɗaurarre katamau. So wannan kalmar taut tana kama da wancan. Taut zai zanto ne kamar misali for example rope, igiya, ka ja ta, ja sosai, kamar za ka ɗaure ta sai ka ja ta, stretching kenan, ka ja sosai, sai mu ce kai, igiyan nan is taut. Igiyan nan is taut, ma'ana an ja ta a miƙe take da kyau. So aikin sai mu ce tauting. Ina so kai bari mu yi taut ɗin igiyan nan, bari ma'ana bari mu ja ta sosai haka, shine tauting. So in tana cikin wani halin za mu ce is taut, idan za a yi sai mu ce tauting. Yanzu muna da loose, loose, that is sakakke. Kun ga can mun ce ɗaurarre, ma'ana an ɗaure da kyau, nan kuma loose, that is ba a ɗaure da kyau ba. So wurin aikin sai mu ce loosen, ko kuma za mu iya cewa ma loose. Let me explain. Yanzu misali kamar mace ce ta yi plaiting, ta yi kitso, sai mu ce je ki loosening, je ki loosening ɗin kitson can, that is ki warware, ki kwance kenan. Ko kuma za mu iya cewa loose idan kun tuna black, blacken, ko kuma za mu iya amfani da black. So nan ma za mu iya amfani da loosening ko kuma mu ce loose. Ki je ki loosen ɗin kitson can, ko kuma ki je ki loosening ɗinsa, that is ki je ki warware. Can an ɗore, nan ana warwarewa ne. Slack, sako-sako kenan. Wannan igiyar is slack fa, sako-sako take, that is is not tight. That is muna cewa is loose. Kalmar loose da slack suna kama da juna wajen ma'ana. Slack wato sako-sako ba tight ba. So yin aikin sai mu ce slacken, slacken. Za mu ce kai, gaskiya ka je ka ɗaurin da kama dabban can ka yi slacken ɗinsa, that is ka sa shi ya zanto sako-sako kenan. Ko kuma za mu iya cewa ɗaurin ya yi slacken, that is ya zama sako-sako. Haka zalika ko misali za a ce gida ne, ce tarbiyyar da ke cikin gidan can ko kuma al'amura da ke cikin gidan can a slack, that is kamar a sake suke, irin babu wanda ke tsaye a kai ya dage Ya tabbatar da an bi abin da ya kamata a bi. Ko mutum ne wanda yake aiki kamar yake sa lalaci, bai yin aikin yadda ya kamata, za mu ce wane is slack a cikin aikinsa. That is, bai mai da hankali wajen aiki, bai yin aikin yadda ya kamata, kamar malalaci ne cikin aikin, makamancin haka abin da ake nufi kenan. Saboda haka kar ka ba shi aiki. In ka ba shi aiki, he is slack a cikin aikinsa. That is, bai mai da hankali wajen aikin. So kun ga from one lesson muna shiga cikin wani lesson. Sannan nan muna da tough. Kalmar most people, mafi yawan mutane ku sun ce tough, amma ya kamata ne ta zanto tough, tough, tough. Idan muka ce tough, muna nufin abin da yake da ƙarfi, wato da ƙarfi yake. For example, bari mu ɗauko mu ce ko nama, za ka iya cewa naman nan is tough, that is yana da tauri, ba za ka iya tauna shi ba da kyau. Ko abin da zai zanto karya shi, lalata shi na da wahala, za ka ce wannan abin is tough. Ko mutum ne, za ka iya cewa idan mutum ya zanto yana da ƙarfi, za ka ce wane fa is tough, yana da ƙarfi. So a kiyaye ka a yi faɗa da shi. So aikin ƙarfafa abu, ka sa shi yadda zai zanto karya shi, lalata shi zai wahala, sai mu ce ka yi toughen, ka yi toughen ɗin abin nan, ka yi toughen ɗin ginin nan, that is ka ƙarfafa shi ta yadda zai zanto lalata shi zai yi zanto da wahala. Ko kuma za mu ce abin ya yi toughen, that is ya ƙarfafa, ya zanto yana da ƙarfi, lalata shi akwai wahala, babu sauƙi ciki. Nan muna da deep, zurfi kenan, mai zurfi, mai zurfi. Tough mai ƙarfi, slack wanda yake soka-soka and loose haka. So deep, mai zurfi. So ka zurfafa abu kamar rijiya kenan, za mu ce deepen. Kai, rijiyar ya kamata mu yi deepen ɗin ta, that is mu zurfafa ta, that is mu ƙara zurfinta kenan. Ko kuma za mu iya cewa rijiyar ta yi, ramin rijiyar fa ya yi deepen, that is zurfin ya ƙaru. So da ka duba a ce ƙaruwar zurfi, abu ya ƙara shiga ciki kenan. Idan muka yi imagination, za ku duba kalmar nan za mu iya bata, ba ma imagination ba ne, kalmar za ka iya amfani da ita kamar ka ce ɗabi'a na mutum ta yi deepening, that is ta ƙara ƙarfi. Yanayin ɗabi'an nan ta wannan yaron fa tana deepening, that is tana ƙara ƙarfi. So kun ga mutum yana ƙara increasing ɗin vocabulary. Yau ka san a ce wancan abin sako-sako ne, wancan an ɗore shi katamau da sauransu. Nan kuma flat, kuma kowa ya san ma'anan flat, ba sai an yi wani dogon bayani ba. So ka sa abu ya zanto kai flat ɗin shi, sai mu ce kai flattening ɗin abu kaza, that is ya zanto ka sa shi ya zanto flat kenan. Ko kuma za mu ce abu ya yi flatten, that is ya zanto flat. Za mu samu ƙari. Nan kuma stiff. In aka ce abu is stiff, ana nufin ya zanto kamar, bari mu ce ƙaba-ƙaba, yana da ƙarfi. What do you mean by this? For example, kamar yanzu kaya idan ka wanke za ka sa starchy. So in ka sa starchy za su zanto stiff. So za su zanto suna da ƙarfi yadda ninke su zai ba da wahala. So kamar misalin irin haka kenan. So aikin sai mu ce stiffen. Ce eh, ka sa starch a cikin kayana saboda ina so ka yi stiffening ɗinsu. That is ka sa su su yi ƙarfi kenan. Ko kuma kayan nan sun yi stiffening, that is sun zama haka. So stiff, bayan wancan misali kaya da muka ɗauko, za ka iya we can think of kamar misali abu, duk wani abu da zai zanto dai irin yana da ƙarfi haka, ba laushi haka ba. Kamar za mu ce mu ɗauko kamar a ce kwali haka, kun ga shi ma is stiff. Ba abu ne kawai za ka zo ka iya nannaɗe shi haka, ba zai yiwu ba saboda what? It is stiff. Kwali da makamancinsu. Nan kuma sharp, that is mai kaifi.
Mai kaifi. Idan da za mu ce kaifi, noun kenan, amma mai kaifi adjective kenan. So sharp, hatta mutum za ka iya cewa wane is sharp, that is wane akwai ƙarfin ƙwaƙwalwa. So amma nan mun ɗauki ma'anan sharp mai kaifi. So kamar misali wuƙarka kana so ka sa ta, ka wasa ta ta zanto mai kaifi kenan, sai mu ce ka je ka yi sharpen ɗin wuƙarka. Ko kuma za ma mu iya cewa wuƙar nan fa ta yi sharpen, that is ta zanto mai kaifi. So a yi sharpen ɗin wuƙar, that is a sa ta ta zanto mai kaifi. So nan kuma muna da moist. Idan aka ce abu is moist, that is a jiƙe yake amma ba jiƙe ba sosai. So za mu ce it is moist. So ka sa ta ta zanto, ka sa abu ya zanto a jiƙe amma ba wai jiƙe sharaf ba haka, sai mu ce ka yi what? Ka yi moisten. Moisten. Kun ga nan ma muna da T amma ba ma karanta kalmar T ɗin, sai dai mu batta saboda it is silent. Sai dai mu ce moisten a madadin moisten. Sai mu ce handkerchief ɗin nawa wane ne ya yi moisten ɗinsa? That is ina nufin wane ne ya jiƙa shi, ya jiƙa shi. Amma kamar yadda na faɗa muku ba wai jiƙaƙƙe sharaf ba haka. Zai zanto ba jiƙan dai kaɗan ne haka, sai a ce moist. Abu kaza is moist, ko kuma bari muyi moisten ɗin abu, ko kuma za mu ce abin ya yi moisten. Quick, that is mai sauri kenan. So ka ƙara saurin abu, ko kuma za mu ce ka sa shi ya zanto cikin sauri ko ka ƙara saurinsa, sai mu ce ka yi mene? Ka yi quicken ɗin abun, ko kuma abun ma za mu iya cewa ya yi quicken. Ka yi quicken ɗin aikin nan, that is ka ƙara saurin. Misali kenan. Steep, bari mu ɗauko ma'ana ɗaya daga cikin ma'anoninsa. In aka ce abu kamar ka je kasuwa sai ka ce gaskiya farashin nan is steep, kana nufin is expensive, yana da tsada gaskiya wannan abun ba zan iya siya ba. So idan za ka sa abu ya zanto tsadar ta ƙaru, sai mu ce steepen. Wai menene yake sa, menene ke steepening ɗin kayayyakin nan, that is me ke ƙara tsadansu? Ko kuma za mu ce abin ya yi steepen, that is abin ya ƙara tsada. So an ƙara mai ko ya ƙaru za mu ce steepen. Muna da quiet. Quiet, that is in aka ce wuri ko abu is quiet ko kuma mutum ma is quiet, eh to bari mu ɗauki for example mu ce wuri is quiet. That is wurin surutun da ke cikin wurin ba irin surutun ba ne da zai dame ka, irin surutu ne kaɗan. Shi yasa yanzu ko yara suna za a ce musu quiet, irin a yi shiru. So aikin sai mu ce quieting. Kamar yanzu yara suna damun mutane a wuri ko aji, za a ce wani ya tafi ya quieting ɗin ajin can. That is ya je ya sa surutun yayi ƙasa, irin zai zanto yadda ba zai damu mutane ba. Ko kuma za mu iya cewa for example ajin ya yi quieting. That is ajin ya zanto surutun da ke ciki kaɗan ne. So a je a yi quieting ɗin ajin can. Amma for example idan mutum misali yana abu za ka ce quiet, irin yana damun surutu, kana nufin ne ya yi shiru. Quiet, a yi shiru. Then muna da weak, that is mai rauni. So ka raunana abu ko kuma abu ya raunana, ba ciwo ba fa kenan fa, ya zanto mai rauni kenan. Sai mu ce weaken, weaken. For example kaga abu yana da ƙarfi za mu ce ka raunana shi, that is ka sa shi ya zanto mai rauni, sai mu ce ka yi weaken ɗin abun. Ko kuma abun nan fa ya yi weaken, that is ya zanto mai rauni. Kuma muna da fresh, wannan word ɗin is very important. Idan aka ce yanzu idan ana magana kamar misali a ce abinci is fresh, kana nufin irin yanzu aka gama shi. Mun taɓa samun wannan word ɗin cikin food vocabulary. So aka ce abincin nan is fresh, Kana nufin irin yanzu aka gama shi, bai jima ba kenan yanzu aka gama. Ko kuma idan muka ce abu is fresh, musamman abinci kenan, yana nufin abin yana cikin halinsa na ɗabi'a. Me ake nufi da haka? That is, ba a sa mai wani sinadari da zai kiyaye shi ba, ko kuma ba a sa shi cikin fridge ba. Shi yasa ku ji ana cewa ku ringa cin fresh products. That is, kayan da ba a sa su cikin fridge ba, ba a sa su cikin gwangwani ba, ba a sa musu wani sinadari da zai sa su yi irin wata da watanni ba su lalace ba. Irin wannan abubuwan su muke kira fresh. And fresh za mu iya nufin yanzu mutum ne kamar ya ci gayu, ya zanto ya zama cikin irin walƙiya yake ba da sha'awa, za mu ce, "Kai wane, you look fresh." Duk za mu iya amfani da haka. So hatta abu idan ya zanto kamar mu ce sabo ne haka, birge zai ce, "Kai, abu kaza is fresh, wow." So aikin sai mu ce freshen. Kamar za ka ce yanzu gidan nan fentin ya tsufa, yana buƙatan kai freshen ɗinsa. That is, kana nufin yana buƙatan ka sabunta shi, ka sabunta. Ko kuma for example abu ne yanzu ya zanto a tsaftace yake, sai ka ce eh, kai freshen ɗin abin. That is, ka ƙara tsaftar sa, ka ƙara mai tsaftar kenan. So abin ya freshen yanzu ko for example ɗaki za a ce ai muna da air freshener. Me yasa muke kira shi air freshener? Because yana sa ƙanshin na iskan kenan ta zanto ta fi da daɗi. So kun ga an yi freshen ɗinta. So za mu ce kai, iskar ɗakin nan tana buƙatar kai freshen ɗinta. That is, ka ƙara ta ta yadda za ta zanto ta fi da daɗi. So kun ga kalmar fresh yanzu an samu wani bayani, mun samu bayanai da yawa a kanta. So topic ɗin dole a bi shi da Hausa sosai saboda za a fi understanding. Mun ƙara samun wasu ƙari. Deaf, that is kurma kenan. So ka kurmantar da wani, ka sa wani ya zama kurma, za mu ce ka yi deafen ɗinsa. Ka daina dukan yaronka a kai. Why? Saboda za ka iya deafen ɗinsa, that is za ka iya mai da shi kurma. So kalmar nan kuma ta deafen, ko da surutu ne ake yi wanda ya dame ka, irin ba ka iya jin abin da kake yi, za ka iya cewa dan Allah surutun nan ku rage shi. Why? Saboda yana deafening ɗina. Ba wai kana nufin yana mai da kai kurma ba ne, kana nufin yana hana ni in ji abubuwan da nake yi. So kun ga nan kalmar za ta iya zama, za mu iya ba ta wancan ma'anan kuma mu iya ba ta ma'anan wannan. Amma kun ga nan ɓangaren idan kuka saurara akwai inda za ku ji na ce muku abin ya zama ko a mai da shi. Nan ba ka iya cewa abu kaza ya yi deafen, that is ya zanto kurma. Nan dai ma'ana yana zama maidawa kurma. So you should take note, a lura da haka. That is the meaning of take note. Sannan glad. Idan ka ce I am glad, I am happy, ina cikin farin ciki. So ka sa wani cikin farin ciki ko ka faranta ma wani rai, za mu ce ka yi gladdening ɗin mutum. Kai, ai yana gladdening ɗin zuciyata in ganta. That is yana faranta ma zuciyata in ganta. Ka abu kaza yana gladdening ɗina, abu kaza yana faranta min rai. So kun ga nan ban ce muku abin ya farantu ko kuma a faranta mai ba. Yana dai nufin ka faranta ma wani rai. So haka zalika sad, if you are sad, kun san dama you are cikin halin baƙin ciki. Sometimes turancin sai a ringa cakuɗa shi a yi shi a Hausance. So idan mutum yana sad, that is yana cikin halin baƙin ciki ko yana, yes, that is wannan kenan. So ka baƙanta ma wani rai sai mu ce ka yi me kenan? Ka yi saddening ko kuma abu kaza yana saddening ɗina, that is abu kaza yana ɓata min rai. So can gladdening, nan saddening. Sannan muna da neat. Idan aka ce abu is neat, kana nufin komai yana inda ya kamata a ajiye shi. Pillow yana cikin ɗakin kwanciya, forks, spoons suna cikin kitchen, remote yana kusa da TV da sauran shi ne za mu kira mu ce abu is neat. So ka sa abu kamar misali for example aikin sai mu ce neating. Zan ce ɗakin nan ina buƙata ka yi neating ɗin ɗakin nan. That is komai ka ajiye shi inda ya kamata ka ajiye shi. Sannan nan fat, kowa ya sani mai ƙiba. Da mun ce ƙiba kenan Noun kenan. Amma mai ƙiba za mu ce mai fat. So ka sa ƙibar abu ta ƙaru, sai mu ce ka yi mene? Fatten. Ka yi fatten ɗin kazan nan saboda naman ya ƙaru, idan lokaci ya yi a yanka a samu tsoka da kyau. Me kake yi? Kai, zan ringa bata abinci da kyau kazan nan saboda in yi fatten ɗinta domin in ƙara ƙibarta. Nan mad. Mad za ta iya ɗaukar ma'anar wanda ke bai da hankali, kuma tana iya ɗaukar mutum yana cikin fushi sosai, very angry. So idan muka ce abu kaza yana maddening ɗina, that is abu kaza yana sa ni, yana fusata ni sosai. Stop doing this, ka daina yin abu kaza because it maddens me, that is yana ɓata min rai. Sannan cheap, mara tsada kenan. So bayan kasantuwa abu mara tsada, ko da mutum ne ka ce wane fa is cheap, kana nufin wane bai da wani matsayi, matsayin shi ƙarami ne. So kun ga in matsayin mutum ya zanto ƙarami kenan, ba a girmama shi kuma ba za a girmama shi ba. So saboda kaza a ce kai, wane fa is cheap, kowa ma rena shi yake. That is that kenan. So kamar yanzu abu na da tsada, yanzu aikin sai mu ce cheapen. Yanzu kenan abu yana da tsada. So kana so a rage tsadar, ya zanto an sauƙaƙa shi, an sauƙaƙa farashin, sai a ce ka yi cheapen ɗin abun, that is ka sauƙaƙa shi. So bari mu koma wancan meaning ɗin. Yanzu mutum zan ce kai nan wurin, don't play anyhow here. Kar ka yi wasa ko wani kawai kowace irin wasa a wurin nan. Saboda za ta iya ja ka yi cheapen ɗin kanka. That is mene? Za ta iya sa ka rena kanka, ka zubar ma da kanka mutunci. Kai, ni fa I am not cheap. That is ni fa ba kara zube irin ban da wai, ba wai mutum ba ne mara kamun, mara girman kansa, ba girman kai ba. Za mu ce ni fa ba mutum ba ne wanda yake bai da mutunci ko wani girma na ido haka. Saboda haka ba zan yi cheapen ɗin kaina ba. That is ba zan ja ma kaina reni ba, ba zan ja ma kaina girma na ya zube ba. That is abin da ake faɗa kenan. So kun ga cheap mun samu ma'ana fiye da ɗaya. Sannan haste ana nufin kawai sauri cikin yin abu, hanzari cikin yin sa. So wurin aiki sai mu ce hasten, that is ka sa abu, abu ya sa abu ya faru cikin sauri, saurin ya ƙaru kenan. Kamar za mu ce for example, idan ka ƙara ma wutan ƙarfi za ta yi hasten ɗin girkin, that is za ta ƙara saurin girkin, girkin ya ƙaru, ya gamu cikin sauri kenan, saurin zai ƙaru. Za mu ƙara samun wasu, don't worry, ai mun kusa gamawa. Sweet, daga jin sautin nan na sweet ka san ɗanɗanon akwai siga, akwai daɗi. So hatta mutumin da kake so ko kuma yake burge ka za ka iya kiran shi sweet, ko sauti mai daɗi za ka iya kiran sautin ka ce sautin nan is sweet, that is yana da daɗi. So a nan, amma nan bari mu ɗauki ma'anar taste, ɗanɗano kenan mai wanda akwai siga cikinsa. So kamar yanzu abu kana so ka ƙara ma'aunin ɗanɗanon na daɗi, siga kenan, sai mu ce ka yi sweetening ɗin abun. That is ka yi sweetening ɗin abun. Very simple. Ka yi sweetening ɗin cincin ɗin nan, that is ka ƙara ma'aunin ɗanɗanon siga. Damp, aka ce damp mai danshi kenan. So kamar moist, sai da bambancin moist da damp. Normally damp irin wanda ba za ka ji daɗin yanayin nasa ba. So aka ce damp zai zanto a jiki amma ba jiƙe ba sosai. So ka sa abin ya zanto aikin sai mu ce dampen, ko kuma za mu iya cewa damp. That is kamar for example zan ce waye dampen ɗin handkerchief ɗina. That is waye sa handkerchief ɗina ya zanto a jiƙe amma ba jiƙe sharaf ba haka. Ko kuma kar ka yi damp ɗin, ban so wani ya yi damping ɗina, ya yi damping ɗin handkerchief ɗina. Zan ce don't damp my handkerchief. Ko kuma don't dampen my handkerchief. So wannan kalmar ta damp da moist na nufin abu a jike yake amma ba wai sharaf ba haka. Sai dai damp kamar yadda na faɗa muku ita zai zanto ne Mai da yawa, damshi kenan. Damshin ba irin mai daɗin nan ba, damshin da ba za ka so ba. Normally ana aka yi amfani da ita, ake amfani da ita. Sannan awake. Idan aka ce awake, that is a halin farke. Yanzu I am awake, a farke nake. So aikin za mu ce awaken, ko za mu iya ƙara amfani da awake. That is zan ce ka je ka awaken ɗin wane, that is ka je ka tayar da wane. Ko kuma za mu iya cewa wane ya yi awaken, that is ya tashi. Ko kuma daga bacci kenan. Ko kuma ka je ka go and awake Tanko, ka je ka tayar da Tanko. Ko kuma zan iya cewa Tanko awakes, that is Tanko ya tashi daga bacci. Ku natsu, bari in ƙara bayani. Kalman idan kuka duba, awake za ta iya nufin mutum a farke yake. Sannan awake za ta iya nufin mutum ya tashi daga bacci. Awake ɗin kuma za ta iya nufin ka tayar da wani daga bacci. So haka zalika awaken irin ka tayar da mutum daga bacci, ko kuma awaken mutum ya tashi. Zan ce je kai go and awaken wane, ko kuma go and awake wane, ko kuma wane awakens, ya tashi, ko kuma wane awakes, wane ya tashi. So ko da ya zanto akwai confusion ɗan rikicewa a cikin mutum, sai ya koma baya ya ji, sai ya ƙara ji, ya ƙara ji until mutum ya understanding. Bari in ƙara yi again. Awake za ta iya nufin mutum a farke yake. Sannan ita awake ɗin za ta iya nufin ka tayar da wani, ko kuma idan na ce wane awakes, ina nufin wane ya tashi. So awaken ita ma ta iya ɗaukan ma'anar a tayar da wani. Zan ce go and awaken Tanko, ka je ka tayar da Tanko daga bacci. Kuma zan ce Tanko awakens, that is Tanko ya tashi daga bacci. Good. Sannan sick, that is idan kana sick dama ka san babu lafiya. So aikin shine za mu ce sicken. Kamar zan ce I sickened for 5 days, that is na yi rashin lafiya, can ban da lafiya, nan kuma na yi rashin lafiyan, aikin rashin lafiyan kenan. Na rashin lafiya na kwana 5, kwana 5. Very simple. Like, idan ku tuna like, zan iya cewa I like kaza, ina son kaza. I don't like kaza, ban son kaza. So kamar can baya na ce muku ambiguous, ana iya ɗaukar samun kalma ɗaya ta zanto tana da ma'ana can baƙi, can fari, can daban-daban dai. So nan like wanda muka ɗauka shine na adjective, that is abu mai kama da kaza. Kamar za mu ce ina son mutane masu ko kuma wancan suna da like ɗabi'a, suna da like ɗabi'a, that is ɗabi'ar su iri ɗaya ce. Suna da like ɗabi'a, suna, that is ɗabi'ar su iri ɗaya ce. So aikin sai mu ce liken, liken, that is kai liken ɗin abu kaza to kaza, ko kuma kai liken ɗin wane to kaza. Kana nufin kaza da kaza ko wane da kaza sun yi kama da juna kenan wajen ɗabi'a, makamancin haka. So ka daina liken ɗina to wacce, saboda matsayin ba iri ɗaya ba ne, ka daina cewa mu iri ɗaya ne. Okay? Great. Bari mu ci gaba. Less. Kun ga nan wajen na canza kala. Ko da ke kar ku damu, bayanin is the most important thing. Ba sai an tafi can ba. Da muka ci abu kaza is less, sai dai wannan da na canza kalan ita ba adjective ba ce. So za tana iya zama ne pronoun da wani sabuwa da muke kira determiner, wata rana za mu zo. So aka ce abu is less, that is kana nufin ma'auninsa ragagge ne, ya ragu. So aikin sai mu ce lessen, lessen, lessen. That is yanzu kamar abu yana da ƙarfi sosai, sai in ce kai lessen ɗin ƙarfinsa, that is ka rage ƙarfin. Period. Babu wani wahala. Muna da height. Kun ga kalansu wannan red ne, akwai bayanin da nake son yi. Height ana nufin tsawo, tsayi kenan, sama zuwa ƙasa.
So za mu ce heighten. Idan muka ce heighten, ita ma'anarta ba wai yana nufin ka tsawaita abu ba ne. Ma'anar heighten, duk da ita ce kalmar aka ƙara mai en, ma'anar shine abu ya zanto ya ƙaru, kamar yanayi kenan. Za a ce kun ga yanayin rikicin nan yana heighten, that is yana ƙaruwa, ba wai yana tsayinsa daga sama zuwa ƙasa yana ƙaruwa ba ne. Ba haka ake nufi ba. So I hope you understand. Irin to ko nan da ku gani fa, to ga fa ma'anar da take da shi nan, ba wai wannan ma'anar take da shi ba. Sau nan drunk, in aka ce mutum is drunk, that is a buge yake. Da Allah ku saurare shi, he is drunk, a buge yake. So nan kuma idan muka ce drunken, ba wai tana nufin ka bugar da wani ba ya zanto a buge kenan. Ita ma drunken ɗin a nan tana nufin wanda yake a buge. So duk da kuka gani, shi yasa na sa su a red, irin akwai bayanin da ake so a yi. Drunken ba verb ba ne, ba aiki ba ne. Za a ce wane is drunk, a buge yake. Wane is drunken, a buge yake. Duk ma'anar ɗaya ce, shi yasa kalan ya bambanta. Mun zo muna gab da ƙarshe, don't worry. Kun ga nan kuma kalan ya canza green green, nan kuma suna ne, is not adjective. So threat ana nufin barazana. Muna fuskantar threat da yawa da yawa daga cikin mutane. So amma ka yi ma wani barazana sai mu ce threaten, threaten. Zan ce kai, wa kai kana threatening ɗina ne? That is kana yi min barazana ne? Ka daina threatening ɗina, ka daina yi min barazana. So kun ga ko haka mutum yana ɗan ƙara koyon yadda zai samu expression, ya zai furta abu kaza. So strength kawai ƙarfi. So ƙarfafa abu ko kuma abu ya ƙarfafa, za mu ce strengthen, kamar dangantaka. Za mu ƙarfafa dangantakanmu, that is za mu yi strengthening, za mu strengthening ɗin dangantakanmu. Ko kuma za mu ce dangantakanmu za ta ƙarfafa, that is za ta yi strengthening. Simple. So nan length muna nufin tsawo na abu, ba wai sama zuwa ƙasa ba, irin dama hagu shine bambancin length da wancan da take height. Height tsayi, length tsawo, tsawo na irin ɓangare kenan, ba wai sama ƙasa ba. So ka tsawaita, kamar misali abin sai mu ce lengthen, lengthen, ko kuma za mu ce abin ya yi lengthen, that is tsawonsa ya ƙaru, ko kuma ka yi lengthen, ka ƙara tsawon, ka tsawaita kenan. Thin, that is siriri. So nan kuma ko da wurin aikin ne za mu amfani da kalmar thin, wato ka siranta kenan. Me muke nufi da haka? For example, za a ce tea ɗin is thick, shayin fa akwai kauri. Da Allah wani ya ɗan sa min shi ya rage min kaurinsa, ko kuma ya ɗan sa shi ya ɗan yi tsulu-tsulu, sai mu ce wani ya min thin. Da Allah ka zo ka ɗan yi thin ɗin shayi ɗina, ka yi thinning ɗin shayi ɗina, that is ka rage kaurin. So thin wanda ba mai kauri ba kenan, thick mai kauri. Sannan muna da wet, that is wanda yake a jiƙe kenan, ba wai damshi ba, a jiƙe. So ko wurin aiki za ka yi kalmar ce ita ce za ka amfani da, za ka ce wet. Je ka jiƙa min wancan abin, that is go and wet wancan abin for me. Waye zai min wetting ɗin abu kaza? So wet wanda yake a jiƙe, ko kuma wet wato a jiƙe, a sa shi ya jiƙe. So kun ga nan ba sun ɗan bambanta da wanda suke cikin saman can. If you remember, kamar yadda na faɗa muku, darasin ba mu zo ba, amma mutum zai ƙaru da bayanin idan ya bi shi a hankali a hankali, gradually kenan. Dry, wanda yake a bushe, kuma wajen verb ɗin aikin za mu iya cewa dry. Zan ce Tanko, go and dry abu kaza for me, that is je ka shanya min, ka busa min da abu kaza. Kuma zan iya cewa abu kaza dries, that is abu kaza ya bushe. So dry zai iya zantowa wanda yake a bushe, ko kuma a busar ɗin za mu ce shi ma a dry. Kun ga bambancin su da wancan kenan. Sannan warm wanda yake da ɗumi. So ka sa a ɗumi, kun ga ba zafi ba kenan kuma ba sanyi ba. So Ka sa abu ya zanto mai ɗumi, me za mu ce? Nan ma shi ma za mu ce warm. Ka yi warming ɗin abu kaza, wato ka sa ko ɗan kwalala ana cewa ya je ya yi warming up. So ka sa abu ya zanto yana da ɗumi, sai mu ce ka yi warming ɗinsa, ko kuma za mu iya cewa abin ya yi warming, that is ya zanto yana da ɗumi. So kun ga sunan ba wai kamar muna cewa ba ne kamar thinning, wetting, kamar na can sama da muke ƙara musu en. Sannan sour ma'anarsa shine mai tsami. So ko da abu za ka sa ya yi tsami, za ka ce sour. For example, za ka ce ka daina sa hannunka a cikin me za mu ce kamar madaran nan. Me yasa? Saboda za ka yi souring ɗin madaran, za ka sa ta yi tsami. Ko kuma za mu iya cewa madaran ta yi zanto mai tsami, ta yi tsami, that is madaran ta yi souring. Za mu ce the milk sours. Ka daina sa hannu, kar ka yi souring ɗin madaran. Ina ganin mun zo part na ƙarshe, darasin yana nema ya ci awa ɗaya. Amma it's great tunda ilimi ne. Blind, that is makaho. So wurin aiki za mu ce blind, that is for example ka ce ka daina dukan yaronka a ido saboda kar ka yi blinding ɗin yaronka, so that you do not blind your son. Don't blind your son. Kar ka makantar da yaronka. Don't blind him. So kun ga zan iya cewa wane is blind, wane is makaho. Kuma zan iya cewa don't blind wane, that is kar ka makantar da wane. So duka kalmar ce ɗaya, amma can suna, can adjective, can aiki. So zan ce don't blind wane, kar ka makantar da wane. Wane is blind, wane is makaho. Are you blind? Are you makaho? Are you trying to blind me? Kana ƙoƙarin ka makantar da ni ne? So na kawo example saboda ya ƙara zantowa an yi understanding. So nan kuma rot, that is lalacewa. Kun ga nan suna ne, lalacewa. So abu ka lalata, ka sa ya lalace kamar abinci kenan, irin for example irin abinci, irin wannan lalacewa muke magana. So ka sa ya lalace, sai mu ce shi ma za mu ce rot. Ba na so ka yi rotting ɗin abincin nan. Don't rot the food. That is kar ka lalata da abincin. Kuma zan cewa abincin ma rot, that is abincin ya lalace. Great. Sannan muna da milk, madara. So aikin tatsan madara ma shi ma za mu ce milk. Wane ne zai, who will milk the cow? That is wane ne zai tatsa mana madara daga sa? Ko cow ne ko goat ne, that is akuya ne, the same thing. The most important shine dai milk zai iya ɗaukar ma'anar madara, sannan milk ɗin zai iya ɗaukar ma'anar tatsan madaran. So ina ce I love milk, that is ina son madara. Amma ina ce who will, waye zai yi milk ɗin san, that is wane ne zai tatsa madaran daga san. Sannan benefit, that is amfani. So menene benefit ɗin abu kaza, menene amfanin abu kaza? So amma kuma nan ma wajen aiki zan ce benefit, amma shi na zan ce wannan abun will not benefit us, wannan abun ba zai mana amfani ba. Abu kaza will benefit us, shin abu kaza zai mana amfani? Kun ga nan menene benefit ɗin abu kaza, menene amfanin kaza. Amma nan kuma abu kaza will benefit us, abu kaza zai ba mu amfani, zai mana amfani. It's very simple. Nan kun ga suna da bambanci da wancan na sama. Great. Saboda haka ina gani mun gama. Great. Ya ɗauke mu kusan one hour. So yadda mutum zai understanding shine mutum zai iya ɗaukan 10 minutes, tunda wajen 54 5 minutes ne. Zai iya ɗaukan 10 minutes. Idan mutum ya understand ɗin 10 minutes, sai ya sauka ya kai 20 minutes. In ya understand sai ya sauka ya kai 30 minutes. Har mutum sai ya kai ƙarshe. Sabida haka a yanzu wannan shine mafi, this is the longest, mafi tsayi a cikin darussanmu. Saboda haka ina gani until next time.